أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله، ya masoya manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa managarta, a wannan katafariyar hauza ta Baƙir Ulum, wannan Husainiya ta Rasulul Azam, wacce ke ƙarƙashin wannan mu'assasa mai albarka ta Rasulul Azam. Duk saƙon da muke yi, saboda kwanaki na isar da saƙo zuwa ga Khadimul Islam, na samu wani wanda shi ba ma a ƙasar yake ba, ya yi wuf ya nuna cewa kamar kai ka ce da sunansu muke magana, irin waɗannan da suke ganin cewa sai sun daƙile ayyukan da wannan mu'assasa mai albarka take yi na hidimtawa manzo da iyalan gidansa tsarkaka. Su a sani, duk lokacin da muke magana a irin wannan fage ɗin, nakan yi magana mafi yawan lokaci ne da yawun wannan mu'assasa ta Rasul Azam, wacce ita ce ƙungiyar Shi'a zalla wacce aka fara saninta da wannan kaifiya a ƙasar nan, kuma wacce ke da samuwa a aikace a gurare daban-daban na jihohin ƙasar nan. Su ba buƙatar martani lokacin da muka nemi cewa mu kasance a cikin jerin waɗanda aka nema a gayyata. Mun ji mai girma gwamnan Kano ya shelanta cewa za a gayyato malamai daga ciki da wajen Kano. Kuma mun yi imani a waɗanda za a gayyata akwai 'yan ɗariƙa, ɗariƙan ma akwai 'yan Tijjaniya, akwai 'yan mai Kadiriya, akwai 'yan Salafiya, akwai 'yan Izala. Shi ne na faɗa sakamakon shawara cewa to mu ma mabiya Ahlul-Baiti 'yan Shi'a Imamiyya a wannan mu'assasa ta Rasul Azam muna son mu shaida ganin wannan ɗin, saboda ba za mu ƙyale wani mutum wanda mun san cewa ana yaƙarsa ne saboda Ahlul-Baiti. Idan magana ne akan hadisi, an yi wani malami a Kaduna, kowa ya san wani malami ne. Duk lokacin da ya kiraye su Imamu Maliki, Makil yake ce musu. Shi ya haramta dukkan hadisai ne, ya ƙalubalance su, amma ba a yi mai irin wannan gangamin mun ba. Shi ne waye? Malam Ɗangungu. Shi ne shugaban Ƙur'aniyun, wanda daga firƙan Izala ya ɓalle, ya ƙalubalanci mutane, kuma ba wani cibiyar Jama'atu Nasril Islam tana nan a Kaduna headquarter ta, amma ba mu ji tak an ce mai wannan bawan Allah ba. Yau yana da mabiya a ko'ina a Najeriya. Menene babban laifin wannan gwarzon, wannan garkuwan Ahlul Baiti? Duk abubuwan da ake kace kuce, wanda wannan saƙo zama ne da na ga zan amfana da wannan majalisi na darasin akhlaq da muke gabatarwa saboda mai magana da 'yan uwanmu muminai, saboda abubuwan da suka bayyana ya fito fili cewa 'yan majan da suke zagon ƙasa da kutun gwila wa wannan bawan Allah yanzu har da 'yan Shi'a. Damun tsammanin 'yan majan 'yan waye daga Wahabiyawa sai wasu daga cikin 'yan ɗariƙu na Ƙadiriya da Tijjaniya. To Malam Abdulwahab ya ce da mana cewa akwai 'yan Shi'a a ciki, kamar yadda za mu sa saƙon. To wannan saƙo ne zuwa ga 'yan maja gaba ɗayansu, kan cewa lokaci ya yi da za su fahimci cewa a Najeriya muke.
Kuma duk wani babba da yake tunƙaho, Najeriyancin shi dai bai fi namu ba. Matsayin da yake tunƙaho da shi, doka da oda ce ta bashi wannan matsayin. Sawa'un basarake ne na gargajiya ko wani mai mukami ne na siyasa, ƙarƙashin dokar constitution ɗin Najeriya ne yasa yake da wannan damar da haƙƙin. Ba wai saboda shi an haife shi da ruwan zinare ba ne, kasantuwar shi na ɗan Najeriya daraja ta ɗaya, sauran 'yan Najeriya suna ƙasa da shi ba, ba haka ba ne. Doka ce ta samar da duk wani mai mukamin da yake iya zama shugaba. To mu za mu yi ƙoƙari duk da za mu yi da ƙarfin mu kan sai mun kiyaye wannan tsarin dokar na constitution ɗin Najeriya, wanda shine maslaha, wanda tsarin mulkin Najeriya ya yarda kowane irin addini za ka yi. Ba mu yarda 'yan maja su ƙwace saƙon bayanin addini daga al'umma ba, mu yarda da wannan ba. Yanda aka yi mana kutun gwila, wasu da yawa ba mu yarda da abin da suke gudanarwa ba a cikin shugabanni a kan lamarin duniyar mu, to balantana kuma lahiranmu. Wannan ba za mu yarda ba. So saƙo ne da farko zan so in kawo wannan saƙon da wasu ayoyi masu albarka a wannan sura ta Ali Imran, tun daga aya ta 172 har zuwa aya ta 175. Akwai darussa a cikin wannan ɗin, a gurguje zan kawo saboda ƙarfafa Muhammadawa cewa ita gaskiya ana iya ba ta wahala, amma wallahi ita ke nasara, ko mun wuya ko mun rintsi. Wal aqibatu lil muttaqin. Wannan maganar da Hausawa ke cewa ramun ƙarya ƙwararre ne, to gaskiya ne. Hausawan da suka faɗi wannan magana na imani manyan malamai ne, ta yi waliye ne daga cikin auliya na Allah suka faɗi wannan kalman, sai zamana tana gudana har ta zama karin magana. Ramin ƙarya wallahi ƙwararre ne. Duk wani cincirundu, mu ɗau darasi da abin da ya faru a Uhudu. Yaƙin Uhudu, kamar yadda muka sani, an yi shi ne shekara ta 3 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallam, bayan yaƙin Badar, wanda yaƙin Badar shine na farko. Muminai suka nuna imaninsu da karsashi tare da ba su da kayan fada, adadin ba yawa a wannan lokacin. Mushrikai sun ninka su, sun kasance mushrikan sun kai mutum 1000 tare da makamai da dawaki, a daidai lokacin da musulmai 313 kuma mafi yawansu a ƙasa suke, dokunan ba su fi biyu uku ba, kuma doki ɗaya ne daga cikin makamin da ake amfani da shi a yaƙi. Kai da za ka yaƙi mutumin da yake sama, kai kana ƙasa, kai kasan dokin ma zai taka ka. Suna cikin rauni, hadafinsu tare ayari na Abu Sufyan sakamakon an musu fashi, muhajirai an kwashe musu duk abin da suka mallaka a garin Maka. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ba su izini cewa yanzu ga Abu Sufyan can ya taho da tijara da kasuwancin Quraysh zai wuce, an muku alkawari ihda ta'ifatayn annaha lakum wa tawadduna anna ghayra zata shaukati takunu lakum, cewa ɗaya daga cikin ayarin ko ir wannan ayarin ko kuma kwami, amma dai Allah ya muku alkawarin cewa wa'annan rundunar guda biyu duk za a samu ɗaya dai ta kuce, amma ku kun fi son wacce ba ta da ƙaya, wanda ba matsala, wanda za su zama bulus. Amma sai Allah ya canza. Abu Sufyan ya samu labari sai ya sulale ya gudu da ayarinsa suka tsira. Aka yi wannan yaƙi ɗin, manzo ya gaya musu cewa to yanzu gashi an fito ba da isassun makamai ba. Ƙarfin imanin mutane suka amsa wa manzon Allah a lokacin nan, Allah ya ba su nasara mai ƙarfin gaske. Aka kashe na kashewa na mushrikai, aka kame na kamewa. To bayan Abu Sufyan sun tafi Maka sun ta makoki, An samu masu tunzura mutane sai da suka shekara fiye da ɗaya suna tunzura mutane, suna gangami don su kawo farmaki su ɗau fansa. A wannan tanajin ne aka yaƙin Uhudu shekara ta uku. Sama da mutum 3,000 suka zo wannan karan. Manzo yana da adadi daga Madina, shi ma an ɗan yawa, sai zama na ma'aiki ya fito da mutum 1,000. A cikin mutum 1,000 akwai mutane 300 mutanen munafukai ne. Da gangan suka tsara su biyo ayarin manzo saboda su raunana sauran. Ana fitowa kawai sai mutum 300 daga cikin ayarin ma'aiki suka janye wannan munafukan saboda su raunana, sai sauran mutum 700. A 700 ɗin akwai dutsen Rumma tsakanin Uhudu, dutsen Uhud da wannan dutsen akwai wani hanya da za a iya wucewa. Manzon Allah ya kalli yanayin gurin, sai ya samu dakaru ƙwararrun maharba ya ajiye su a gurin. Ya ce duk abin da ya faru kar ku shigo, in mu muka yi galaba kar ku zo, ko mu muka yi nasara kar ku shigo tare da mu wajen karɓan ganima, za a ba ku haƙƙinku. Idan kun ga suna kashe mu ma kar ku taimaka mana, ku dai ku tsaya a gurin. Ya kwashi mutum 50 ya ajiye a gurin nan, saboda ba inda za mushrikai za su biyo sai ta nan. Sakamakon saɓawa ma'aiki da aka ga ana nasara, ana karɓan ganima, sai zama da yawa daga cikin sahabbai sai mutum ya sa abin nan takobin cikin kibau, ya duro daga kan doki ya je kwasan ganima. Khalid bin Walid ya ebo wasu sojoji dakaru lokacin bai musulunta ba, sai ya yi ta ƙoƙarin ya biyo ta gurin ana harbe wuce da kibau. Da wa'yancan da suke tare da abin nan shugaban kwamandan nasu suka ga cewa ana kwasan ganima, sai suka ce a za mu zauna a nan, gashi can ana kwasan ganima. Wannan ya sabbaba ba yanda shugaban bai ba, suka ce a ba za mu je ana kwashe ganima mu bari ba. Ya ce annabi ya ce muku kan mu je. Suka ce suka yi tawilin magana annabi. A ƙarshe mutum 40 suka sauka, sai ya zauna mutum 10 da shugaban da mutane 9. Khalid bin Walid ya zagaye ya kashe wa'annan, suka biyo ta baya suka shiga saran musulmi. Sannan Khalid ya ishara wa su Abu Sufyan waɗanda da suna gudu suka juyo, sai aka sa musulmi a tsakiya, aka yi musu jina-jina. Ana aka kashe irin su abin nan sai da shuhada Hamza, sama da mutum 70 aka jijji mana ciwo, an jikkita su. Sai su Abu Sufyan suka fara tafiya, har an shelanta cewa annabi ma ya mutu. Mafi yawan rundunar musulmi suka gudu suka tarwatse. Bayan Abu Sufyan ya yi nisa har sun je Hamra'ul Asad can bayan gari, sai tunani ya zo musu, ah, saura kiris mu kammala nasararmu, mu kashe annabi, mu kashe kowa kawai, kuma sai mu fasa, bari mu juyo. To lokacin da suka juyo, Allah ya sanar da annabi, sai annabi ya zaɓi waɗanda suka ƙi gudu, don sauran sun gudu, kuma wallahi duk manyan nan suna ciki, kuma duk malamin tarihi ya san haka ne. Sai ya zaɓi waɗanda suka saura duk aka jijji musu ciwo, ya ce ku zo, su kaɗai ya gayyata. To kansu wannan ayan take, saboda ya zama mana darasi kan cewa dole sai ka tanaji kanka. Wannan tarihin da muke ta karanta shi saboda mu ɗau izina ne. In ba haka ba, kana ji kana gani sai ka zama cikin wa'anda za a tsinewa a tarihi. Wallahi wa'annan da yanzu muke la'ana, mafi yawan wa'anda suka cutar da albaiti, sai ka samu kanka cikinsu. Manzon Allah ya kirayi wa'annan suka je. Abu Sufyan ya kamo hanya yana so ya zo, sai ya ji labari cewa ai wa'annan kuma sun yunƙuro sun taho. Da ba dan manzon Allah da shi da wa'annan tsirarin sun taho ba, da Abu Sufyan sun zo kuma da za su kashe sauran musulmi, har manzo za a iya kashe. Sai zamana an sa wa manzon da suka yi Tare da Abu Sufyan ya aiki wasu su firgita musulmi, su ce ga shigan yau Abu Sufyan ya zo da gangami, za a gama da ku. Amma suka ce hasbunallah wa ni'mal wakil, suka tafi. A ƙarshe Allah subhanahu wataala ya ba su nasara. To wannan ayan ne za mu karanta a gurguje. Allah subhanahu wataala yake cewa bismillahir rahmanir rahim, allazina istajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahum alqarhu lillazina ahsanu minhum wattaqaw ajrun azim. Wa'annan da suka ansa wa Allah da manzo, wato kiran Allah da manzo suka ansa, sun ansa ne min ba'di ma asabahum alqarhu, gaji an musu jina-jina, amma wannan bai hana su ansa saƙon ba, su sun dake. Lokacin da ake gudu su ba su gudu ba. Allah ta'ala ya ce lillazina ahsanu minhum, a cikin duk mawaƙan mayaƙan, to wa'annan da suka kyautata, ba duka suka kyautata ba, lillazina ahsanu minhum, wa'annan da suka kyautata, min tabi'idiyya, daga cikin su ajrun azim, suna da lada mai yawa mai girman gaske. Su waye wa'annan? Allazina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Su ne wannan dakarun da suka yi wa kansu tarbiyya, suka ƙarfafi imaninsu, wa'anda mutane suka ce musu innan nasa qad jama'u lakum, ga mutane can sun muku cincirindo dan su tanɗe ku, fakhshawhum, ku tsorace su, fazadahum imana, sai wannan ya ƙara musu ma ƙarfin imani da sabati akan gaske su. Wa qalu, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ishe mu, Allah ya wadatar da mu, madalla a ce Allah ne majibincin lamarinmu. Kaga yadda imani yake san'anta mutum. Wannan abun ba kalma ce ta fatar baki ba, aiki ne aka yi da tarbiyya da dashe na imani, mujamala da faɗin abu ya yi karo da abin da ya kutsa zuci, sai an gwada. Hausawa suka ce akan san na ƙwarai. Imamu Ali ke cewa fi shada'id yu'rafu jawahirur rijal, sai a lokacin tsanani ake sanin jawahir, jam'ul jauhara. Me ma'anan jauhara? Lu'ulu'u. To akwai lu'ulu'an mazaje, ya ce to a tsanani ake gane su, sai a cikin tsanani za a gane wannan ɗin. Tarbiyya ce take sana'anta mutum a wannan hali. Da duniyan nan nawa ce, shekara nawa za ka yi a cikinta? In kana takama sai ka shekara kaza, to na yi imani ka sha ganin yaran da ba su kai ka shekaru ba sun tafi ne a cikinta. Saboda haka tare da sun kafe, sai Allah ta'ala ya ba su nasarar da ba ita suka nufa ba, su sun nufi yardan Allah ne. Fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin, sai gashi sun juya da ni'imar Allah da falala, lam yamsashum su, ba ma wata barazana da su mummunan abin da ya shafe su. Wattaba'u ridwanallah, sannan sun bi mai yardan Allah, saboda sun sauke takalifin da Allah ya ɗaura musu. Wallahu zu fadlin azim, Allah ma'abocin falala ne mai girma. Sai Allah yana faɗakar da mutane, kakka ji tsoron maki ko mun ƙarfinsa akan tafarkin Allah, ko mun ƙarfinsa kakka ji tsoron shi. Allah ta'ala ya ce innama zalikum shaytanu yukhawwifu awliya'a. Wannan shi ɗan ne. Ko a cikin jawaban da Sayyid al-Qari yayi na cikin saura shekara 41 ta shiga da biyu, da na karanta jawabinsa yana magana akan irin tasirin sabati da sauke wilaya da Imam Khomeini yayi da kafiyarsa a lokacin da duniya suna tsoron Amerika da Rasha. Ya ce la sharqiyya wala garbiya jamhuriya islamiyya, ba gabashin duniya ba kudanci. Ya ce to tun wannan lokacin imamu ya dasa wa Iraniyawa Yake cewa Amerika هیچ غلطی نمی‌تواند بکند. A lokacin da tsananin raunin malami ne sai 'yan ɗalibansa, kowa uzma irin Amerika a lokacin, ya ce Amerika ba abin da za ta iya. Da ƙarfin me yake magana? Sai da ya ce kuskure ne, yana jaddada wa Iraniyawa cewa har gobe mu saura a cikin wannan. Ya ce ƙwarai za mu yi ihtiyafat, za mu mallaki duka ƙudurat, wa iddu lahum mastata'tum min quwwa, amma a daidai wannan lokacin maƙiyi ba abun tsoro ba ne, saboda shaitan ne yake mai aiki. Da ka ji tsoron maƙiyinka, saboda idan husnayn ne dai a ƙarshe, ko dai nasara ko shahada, ko ba haka ba ne? To dukansu nasara ne a wajen mumini. Sauke takalifin ka kake, kakka ji tsoron maki. Wannan magana muhimmiya ce. Nan Allah subhanahu wata'ala yake cewa innama zalikum shaytanu, wannan shaydan ne yukhawwifu awliya'a, yake tsorar da masoyansa, waliyansa, waɗanda suka miƙa wilaya wa shaydan. Fala takhafuhum wa khafuni, ku ku ji tsoron su, ku ji tsoro na, in kuntum mu'minin, inda gaske ku mu'mine ne. A nan gurin, kamar yadda na faɗa a yanzu, menene laifin babba na Amirul Wa'izin? Ba maganan hadisai ba ne. Sun fi kowa sanin abin da suke yi, suna abin da ake ce mishi yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, wanda aikin Yahudu ne shi suka yi. Wanda ni ina kira ga Amirul Wa'izin cewa duk abin da aka je aka dawo, akwai wani wanda sautinsu ya bayyana, waɗanda suka yi wannan taharifin, ya amfani da doka kuma personal a kansu saboda ya koya musu darasi. Ya tabbata hatta masu hukukul insan ko human rights na duniya sun tabbatar da wannan wani nau'i ne na laifi, neman a yi blackmailing ɗinka a cikin maganarka, a datse, a eba abin da ake so a yada don a ci mutunci, a ci zarafi. Ina jinjina wa 'yan uwanmu 'yan wannan gari asil. Wannan garin namu tumbin giwa ne da gaske wallahi, ko da me ka zo an fika. Irin gangamin da aka yi na sharri da a wani garin ne ba wannan ba, da an hargitsa jihar. Officially ake san a bawa matasa shar'iyyan su tada tarzoma, amma Kanawa suka nuna cewa ina, ba zai yi. Mun san mutum, mun san asalin shi, mun san irin hidimar da gidan nan ya yi a tsawon tarihi. Ni a iya sani na, a duk malaman da suke magana da harshen Hausa, ba wani malami da ya assasa wa mabiyansa kiran manzo da kinaya ba tare da suna ba sai wa? Sai Amirul Jaish da zira'an gidansa kawai. Da an ce shugaba an san wa ake ne, saboda tsananin mutunta manzon Allah da ganin kimarsa da darajarsa. Wai a ce tsatsan wannan gidan ne yake faɗin maganganun banza akan manzo. To maganar shi ne wila'i li'alil baiti li'alil Mustafa in yakun aibi fa ya habbaza wallahi ya habbazal. Ha. Duk abin da za a yi mai wannan wilaya ne. Kuma bari ku ji ɗaya daga cikin abubuwan, kamar yadda na gaya muku, za mu saurari abubuwa da ɗan dama. Ku saurari wannan.
Qur'ani da 'ya'yan ma'aiki ita ta haifar da duk musibar nan. Shi za ka kana ji cewa zafin ƙaunar Ahlul Baiti ne wannan wani lokacin su makanci ce shi an ci. To mu akan Ahlul Baiti duk irin sunan da za ka ba mu ka ba mu akan Ahlul Baiti, duk yadda lamari zai juya, in dai akan su ne, tare da su, saboda su. A wannan ka nemo wanda ya fi shi ka sa masa. Wanda kake ga mana kaɗan ƙarami ne, nemo ƙato.
Saboda haka idan Malam Abdul Wahab ya tabbatar da cewa akwai 'yan maja a cikin sun sami Menene za a ce? A wato sun sami delegate saboda sun samu sun ribato a can, a gidan Ƙadiriya sun samu wasu, a gidan Tijjaniya sun samu wasu. To sai kawai na ci karo da wani bidiyo, Malam Abdulwahab yake cewa ai a gidan Shi'a ma sun samu. Bari mu ji abin.
Shi'a ma sun ce ba sai shi ba, Shi'a na ganin sun yi rabi sun ce ba sai shi ba, Shi'a sun ce kai ke ba jini ke ba, Shi'a sun nemo bara a kan zai zama ke ma ke ne. Kuma abun mamaki, almajirai babansa masu samu kaji ranar maulidi na ne da yake masu shi da su bisa babu ana kiristi wanda sun saba da halifa, halifa bai nade su ba, shi ya nada su, shi da su bin sa wai tare jama'a.
To kun ji wannan maganar shi ne cewan akwai 'yan maja. To mu ba mu san wa'annan ba, amma ko su waye ma su gane yadda 'yan majan 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya da 'yan Salafiya da 'yan Izala ba su yi nasara ba, don an ƙara wasu daga cikin 'yan maja a 'yan Shi'a, wallahi ba za su yi nasara wajen rusa wannan haske da kariyar da wannan gwarzon yake ba wa manzo da iyalansa ba. Za su yi nasara ba, san ba za su yi nasara ba, saboda ita gaskiya sai dai a wahalar da ita, amma ba a iya me ba a iya dishi ta. A nan gurin ina kira zuwa ga manya wa'inda al'amarin Najeriya ya dame su, kamar yadda na faɗa ɗazu cewa duk wani mukami da kake da shi, sawa'un sarautar gargajiya ne ko mukami ne na siyasa, za ka samu cewa dai tsarin mulkin Najeriya ne ya danka maka wannan mukami ɗin. Musamman 'yan uwanmu 'yan siyasa waɗanda sai an rantsar da su da Alkur'ani kan cewa za su kare wannan kundin na tsarin mulkin Najeriya. Wannan bawan Allah wani wa'azi yake da ya zama barazana a tsaro a Najeriya? Waye wannan? Na sha faɗa cewa za a iya samun kuskure a cikin 'yan shi'a, an samu suna da kiransu wanda abubuwa suka faru, amma ɗan Shi'a da ɗan ɗariƙa sufi na gaskiya ba zai iya zama barazana a tsarin tsaron Najeriya ba. Tarihi ya nuna akasi. Bari mu kawo wasu kaɗan daga cikin irin jawaban da waɗannan mutanen suke yi ɓangaren salafiya, wanda za ka ji cewa su ne barazana a irin wa'azozinsu. Misali ga irin su Malam Ja'far, wanda wannan ɗin wanda ya tattara wannan wani ɗan salafiya ne, shi ne ya tattaro yake son ya yi raddi kuma ya faɗakar. Shi a wajen shi yana ganin hatsari ne ci gaba da sa karatuttukan Malam Jafar da Malam Awwal Albani, saboda su suka haifar da Boko Haram. Kuma gaskiya bari ka ji irin wa'azin.
Lalle za mu harba bindiga da alburushi mu dasa bom. Lalle za mu harba bindiga da alburushi mu dasa bom in ya kama.
Mu ma sai mai lancin jihadi da ya 2004 suka yi mana wannan laifin, za mu bi su ɗai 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 ɗai, za mu daddatsa su.
Inna alhamdulillah.
Kaji wannan Albani ne na biyun, na farkon kuma waye? Malam Jafar. Saboda Allah, an taɓa samun irin wannan maganar a wajen Amir Wa'izina? An taɓa samun wannan? Ba a taɓa samun irin wannan maganar ba. A iya saninmu ba a taɓa samu ba.
Sai na Umar ɗan banga ne, Hamza ɗan daba ne, su Aliyu yan kulab ne, zuwa ake a shagiya.
Bari ku ji wannan tun daga farko maganan Albani.
Ɗan banga ne, Hamza ɗan daba ne.
Sayyidina Umar, bari ku ji me ya ce.
Sai na Umar ɗan banga ne, Hamza ɗan daba ne, Su Aliyu yan kulab ne, zuwa ake a sha giya, a fito ana tambele, a terrorizing mutane.
Wannan ɗin shine shi ɗan salafiya bawahabi a Najeriya ya halatta ya faɗi duk abin da ya faɗa. Wannan ba zagin sahabbai ba ne, sannan ba wa'azozi ba ne irin na tada hankali. To bari ku ji hatta annabin ya su wa'annan suke kallon su, inda za ka gane cewa ana son a haifarwa da Najeriya masifa ne. Bari ku ji ɗaya daga cikin wanda ake wa fatawa a kan manzon Allah a cikin malamansu.
Wato dukkanin hadisan da ke cikin Sahihul Buhari da Sahihul Muslim babu da ifi ko dai a ciki. Kuma yake cewa hadisin nan da ke cewa uwayen Annabi suna wuta ingantacce ne ko da ifi ne?
Babu shakka dukkan hadisan da ke cikin Bukhari da Muslim ingantattu ne. An samu wasu malamai irin Imamu Daraqutni rahimahullahu ta'ala yayi naƙadin wa'annan hadisi, wasu hadisai cikin Bukhari da Muslim. Ibn Hajar kuma ya mai mashi da martani. Zaka magana ingantatta, hadisai mausula wanda Bukhari zai kawo ko Muslim zai kawo, dukkan su ingantattu ne. Wannan shi al'ummar musulmi suke kan shi. Maganar naƙadi wannan fage ne na malaman hadisi. Amma maganar uwayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisan da suka zo akan su hadisai ne ingantattu. Duk rubutun da muke ji da hayaniyar da muke ji wasu suna yi, duk kuwa ce bayan hari. Tabbas ya tabbata cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wani mutum, inna abi wa abaka fi nar, babana da babanka suna cikin wuta. Ya kuma ce na roƙi Ubangiji na in neman ma mahaifiyata gafara, ya hana ni, amma da na neme shi in kai mata ziyara ya ba ni dama. To wannan hadisi malama da ba su inkarin ingancin shi, ina cikin Muslim, hadisi ne ingantacce tabbatacce, Annabi ne ya faɗa. Amma magana ahlul fatara shi ma rashin bincike ke kawo a sa uwayen manzo Allah cikin ahlul fatara, a ce ai suna cikin ahlul fatara, ahlul fatara kuma Allah ya ce ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Rashin bincike na ilimi ke kawo haka. Ai ahlul fatara ba baki ɗaya suke ba, ba kuma hukuncin su duka ɗaya ba ne. Akwai wanda ƴan wuta ne da faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da za a bin Luhai ba yana suna ahlul fatara ba, amma kuma annabi yana wuta. Daidai kun kafirai nawa annabi suna wuta kuma suna cikin ahlul fatara. To rashin bincike shi ke haifar da wasu ce ai uwayen manzon Allah suna cikin ahlul fatara. Wannan abin da manzon Allah ne ya faɗa kuma yana cikin Sahih Muslim. Kada ka ce ai ya ce uwayen manzon Allah ai wuta ne. Manzon Allah ne shi da kanshi ya faɗa wannan. Kuma da muka zo can waccan ayar da Allah ke cewa tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat, har yanzu ya ce wala tus'al an ashabi jahim. Malamai sun kawo wannan matsalar ƙarƙashin wannan, kuma wancan shekara mun yi bayani, sai dai mun dunkule bayani a dunkule. Sannan dukkan abubuwan da Imamu Suyuti ya rubuta kan wannan matsalar maganganu ne masu cin karo da junansu. Wani lokaci ya ce bayan annabi yan aljanna ne, wani lokaci ya ce an rayar da su mutu suna kafirai amma Allah ya rayar da su sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani lokaci ya ce ahlul fatara ne. To shi yasa har yanzu yan ɗariƙu suke tafa itace in an faɗi wannan magana ce ahlul fatara suke uwa maza da yan wuta ne. Abun ƙarya ne, baya cikin Musulun. Ku karyata muku ce ƙarya muka yi, hadisin bai cikin Musulun. In kuna da dama ku yi wannan, sannan ku dawo cikin isnadi da matani ku bar illat.
To wannan ɗin saboda su suna da daman su yi duk abin da suke yi. Wayannan mutanen fa duk suna nan a Najeriya, amma sun da su wahabiyawa ne suna da haƙƙin su faɗi duk abin da suka ga dama ko akan annabi, ko da kuwa hadisi ya yi karo da mai alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin littafinsa mai girma yake cewa wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'atha rasula. Mu mun yi imani da cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce shi an zaɓe shi ne daga khiyar daga khiyar, ba wata abin nan wani tsatso sai na wali, bai fito ba, bai shiga cikin wani tsatso ko mahaifa ba sai tsatsarka. Mai Allah ta'ala yake faɗi da gane da mushrikai? Innamal mushrikuna najasun.
Mushrikai me su? Najasa ne. Wayannan suna da haƙƙin su faɗi haka dangane da wa iyayen annabi, kuma da hadisai suka su sun gina a kai. Sai ga wani malami yana kawo barna da kwama calan da aka yi wa aka fitar da su a hadisan manzon Allah na aibata manzo yana wankewa, sai aka haɗu wai da 'yan ɗariƙa da sauran mutane akan sai an karya wannan bawan Allah. Su kuma yi tsammanin Allah zai ƙyale su, kuma ina a irin Najeriya. Hatta ahlul fataran ya yarda cewa wasu daga cikin ahlul fatara, alƙur'anin nan bai toga cewa ba ma aika ba ma azaba sai mun yi ne mun aika da manzo. Shin iyayen annabi kafin su haife shi wani annabin aka aika musu har suka kafirce suka ƙi imani da shi suka cancanci a yi musu azaba? Ya ce ai alal fataran ba ɗaya suke ba, wato laifin da iyayen annabi suka yi shine sun haife shi. Ko kun san wannan hadisin yana ɗaya daga cikin wanda ya taimaka wajen sa mutane da yawa a Misra waɗanda suka yi ridda daga musulunci, wanda Rashid ke kafa hujja da shi cewa kai da kake tsammanin Muhammadu aka yake cewa tunda shi bai iman da manzo ba, kake tsammanin zai cece ka, mutumin da ya kasa tsamar da mahaifiyarsa da babansa daga wuta shine zai kawo maka, shi zai tsamar da kai. Wai wa'annan ɗin dole a bari. Wani lokaci har da izgili, na ga malamin da yake faɗin haka da izgili, shi ba a daɗe da sakin wannan bidiyo kilif ɗin ba. In kun ji muryar shi za ku gane shi. Shi da ya zo da izgili ma yake faɗa, yana kawo misali ne akan wasu daga cikin malamai a abin nan annabi Nuhu yake cewa lokacin annabi Nuhu, sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Ala Muhammad wa ali Muhammad. Nan shi ke Argungu ne, bari ku ji abin da yake faɗi. Yana kawo annabi, yana ƙoƙarin ya nuna cewa dan ka zama ɗan annabi fa ba dole ba ne ka tsira. Ga Kal'ana nan ma sosai ya ce to muna maganan ma wani gida wani annabi, to mu ma ga nan annabinmu ba a san yadda tsoho ya ƙare ba. Bari ku ji da bakinsa.
Saboda haka Kan'ana yana wuta. To, shin ma muna lalabe annabi Nuhu ne daga annabi mu gaba ɗaya gida ba a san tsoho ya kare ba. Wasu ta sun kai a bar su kan mashi'a, wasu ka ce sun zo kan fatara ne, tun da sannan ba aiko annabi ba. Abdullahi ya yi rayu, mahaifin annabi ya rayu saboda lokacin annabi bai zama manzon Allah ba, don haka ba a ta.
Kun ji tsoho da sigar da yake faɗi. Wayannan mutanen ne yau za a samu wasu wayanda har muke tsammanin shugabanninmu ne a musulunci suke son sai sun karya wani saboda yana bawa annabi kariya a daidai lokacin da suke bakin su ɗaya da wayannan mutanen. Mu fa 'yan Najeriya ne, duk abin da suke tunƙawo da shi doka da oda ne samar da su a wajen nan. Wallahi idan ɗan Najeriya ya iya daurewa duk matsala, zai iya daurewa wasu matsaloli na tattalin arziki ya haƙuri, amma fa ba zai daurewa abin da yake da alaƙa da addininsa ba. Ba zai yarda da wannan ba. Addininmu ba a hannun masu mulki yake ba. Wallahi muna kallo, muna kallo, muna jin magana kowa. Wasu mutanen sun kasance barazana ga tsaro, su suka haifar da Tsaro a ƙasar nan kuma kowa ya san daga wani wa'azi ne. Amma waɗannan duk ba barazana ba ne, sai mutumin da bai daɗe da yin taro sama da miliyan 1 mutane sun halarci taronsa, ana zikiri kuma an rabu lafiya, ko kaza ba a samu an taka a wajen taron ba. Wai wannan malamin shine barazana, shine duk ake ta faɗin abubuwa, yau ka ji magana daga nan, gobe ka ji ta a ina, a can. To gaskiyar lamari, Muhammadawa shi atan wa sunna kansu yana kallon abubuwan da ke faruwa. Shi atan wa sunna. Muna kira zuwa ga shugabanni, duk abin da za a je a dawo su tabbatar da sun yi adalci, saboda duk abin da yake faruwa wallahi a gaban mutane ake yi, kuma mutane ba za su bari. Abin takaici ne, misali irin su shi wannan malamin Abdulwahab Abdallah, ga wani hadisi da aka yi fira da Amir Wa'izi ne yake cewa a irin abubuwan da da ya so ya bujiro da su a zaman da zai yi hadisai shida don yin sharhin hadisin da ya kawo bayan sati wajen 5 da suka gabata. Ɗan jaridan da ya je ya yi fira da shi sai ya kawo ɗaya daga ciki. Da lokacin da ya kawo wannan hadisin, bari ka ji abin da suke cewa, abin da wannan mutumin yake faɗi dangane da hadisin. Ya kamata ku saurara shi ma wanda
Kiristan ƙasashen Larabawa, Syria, Misra da sun haɗa kai da jami'o'in kasan waje, musamman jami'ar France, shi su su ɗauko sirrin manzo Allah, suna ganin sun wajen musulunci ba za su yi ba. Tarihin kuma na Tabari, akwai tarihi na Tabari. Tabari na da wani tarihi wanda ba ta ce ba. Sha duk a jisan da kira ake ba manzo Allah. Jiya ya sake fito da magana cewa ya mutu wani hadisi wai manzo Allah ya sumbance gindin abin nan Hassan. Yaro ba manzo Allah ba, kuma ma su mata inda yaro karma ne an masa wanka, ina da ba za su mata ba. Inda akwai hankali, manzo Allah da jikokinsa suna sallah suna takawa, don an sumbance ko an ji yaro ne mai illa.
Wannan hadisin da na nuna wa ɗan jaridar da suke gaban ku, daga nan ba su kuma min tambaya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana buɗe cinyoyin Al-Husaini ya tsotsi gabansa. Gashi a Tabarani 2688. Daga nan suka tashi suka tafi. Irin wannan na da sun fi 500. Ake ma yi. Ake ma yi. A hadisan suna nan. Me yasa ba za a iya faɗa su? Sai dai su faɗa dunkulanci ana zagin sahabbai. Ma'ana wanda suka rawaito maganganun. Musa maganganun wa zagin wanda ya ce an yi ne. Sai zan ce me aka ce sai ka ci saboda ba su iya faɗa. Yanzu wannan da ɗan kuma shi dai kasa faɗa sai. Don girmansa wannan Imam Hussein ne, yaro ne ƙarami kuma jikansa ne. Da aka iya faɗa, amma na gaba ba zai faɗa. Kuma gashi sahihi a gunsu. Kuma a littafan da ake ta zagi na cewa na raina manya, su manya suka rubuta wannan. Wannan abin da nake musa kuma ba mai jawo nake musa nan, a tashoshi nake ji ana ta karanto su, ana farma annabi da su. Ni kuma na bincika na gano maƙiyansa ne suka kirkire su, kuma na ba da hujja da kowa ya gamsu abin da nake faɗa haka ne, ba a yi ba. Wannan ba a yi ba ita ce ta ake cewa ina taɓa manya.
To jama'a, kun ji, mu fa 'yan Najeriya ne. Yanzu waɗannan maganganun da ake yi don a tsabtace musulunci daga waɗannan ayyukan shine barazana wa Najeriya. Wani abu ya taɓa faruwa lokacin mulkin shugaban ƙasa Obasanjo, aka samu matsala ta rikicin addini a kudancin ƙasar nan, wanda abubuwa sun faru sosai a wajen. In zan ga za ku ga irin nau'in laccoci A lokacin da su Malam Jafar suka dinga yi a wannan lokaci ɗin na zaburar da mutane da tunzura al'umma kan sai an rikice ƙasa. Kuma har gobe irin wa'annan laccocin za ka same su suna yi. In dai abu ya taso, akan sami irin wa'annan laccocin na ƙoƙarin dagule ƙasa. Shi muka dinga ji cewa a kashe, a kashe, a kashe, a kashe. Yanzu ma zan duba, ina jin za ku za mu gani. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ga Malam Jafar, a saurari irin wa'azozinsu wanda wa'annan 'yan salafiyan da yau suka yi ca a kan Malam Sarki, wayanda su suke shugabancin maja ɗin, wanda suka ɗan 'yan ɗariƙun da suke cikin wannan maja ɗin yaransu ne. Haka nan in akwai 'yan shi'a kamar yadda Abdulwahab ya faɗa, mu dai ba mu sani ba, amma lallai ruwa baya tsami banza. Tunda muka fara jin su suna cewa 'yan shi'a ma a samu ɗan shi'a ya ce ya barranta daga wa, daga mutum irin Malam Aljabbar, to lallai ya shiga maja. Don an samu akwai irin wayannan 'yan shi'a, to hatman yaron shi ma 'yan salafiya ne. Kuma ta'rifuhum bi simahum, irin su za a iya gane su ta hanyar alaƙoƙi da mutunta juna a tsakani da rashin cewa tak duk abin da basalafe zai, kamar yadda yanzu 'yan majan 'yan ɗariƙa ba sun halatta wa 'yan izala su ɓaci iyayen annabin ba, su ce suna wuta, kamar yadda su ma sun halatta musu su zama 'yan haƙiƙa. Duk an samu wannan. To su ma 'yan majan shi'an in akwai su, to lallai hatiman ba za su damu da duk irin taɓargazan da za su yi na cin mutuncin annabi ba ko cin mutuncin iyalan annabi ba. So dukkansu ina musu bishara cewa wallahi ba za su yi nasara ba. Amma shugabanninmu su saurari irin wa'azozin nan da Malam Jafar ya yi a lokacin gwamnatin Obasanjo, da hukunci da ya dinga yanke wa wasu daga cikin mutane bakwai suka ce sun yanke hukuncin kisa, har wasu ya yi, kuma manya ne a ƙasar nan a lokacin. Bar ku ji da bakinsa.
Kun yi wakiltar mu, za mu fito mu wakilci kanmu. Duk wani wanda aka san yana wa addinin musulunci zagon kasa, a shirye muke mu zaburar da samari mu ce a je a yanko kansa. Kowa ne ne, ko ya yi kalmar shahada ya ce shi musulmi ne, matuƙar yana tare da arna, wallahi za mu yi umarni a kashe shi. Idan ya so mu fito mu mutu, mun san in mun mutu aljanna ce ba kuma mu insha Allah. In mun yi nasara za mu kafa tutar musulunci, kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, da mun kusa kowane tsari a bankasa. Babu yadda za a ana cin mutuncin addinin mu, ana cin mutuncin yan uwan mu, mu zama yan kallo, mu zanto yan ban haƙuri. Ba wani musulmi da zaka ba, ba wani musulmi da za mu kwantarwa hankali, ba wani musulmi da za mu ce kare ɗauki fansa, ba za mu faɗa ba. A yanzu ba mu yi umarni cewa a fita ba, amma nan da waɗansu kwanuka da mintuna umarnin na zuwa, ko za a mutu sai an yi. Amma lallai gwamnati ta yi ƙoƙarin ɗaukar matakin da ya dace. Ga ɓangarori guda bakwai waɗanda kowa ya san suna da ruwa da tsaki a cikin wannan hanyoyi. Za mu faɗa don musulmi, mazanmu, matanmu, sarakunanmu, kowa da kowa ɗinmu su san cewa ga abokan adawar mu wanda suka saboda yanku kashe mu sama da mutum 1000 a Lagos, da ƙona mana tankoki sama da guda 300, da ƙona mana harkokin kasuwancinmu, da yan fyaɗe ga 'ya'yanmu da matanmu da kannanmu da yayyanmu. Ga waɗanda suke da ruwa da tsaki. Ɓangare na farko, gwamnatin tarayya. Obasanjo ne ya zo ya ce wa gwamnan Kaduna lokacin da ya rikicin kwana ɗaya da yini ɗaya cewa ko a dakatar ko kuma nan gaba in ya sake faruwa zai kafa dokar ta ɓaci. Ya faɗi irin wannan bara, yan majalisar wakilai sun ba su wannan damar tun bara. Me yasa aka yi kwana 3 ana yi a Lagos bai kafa dokar ta ɓaci ba? Me yasa bai yi umarni ga ministan harkokin cikin gida ba? Me yasa bai yi umarni ga ministan kula da aikin 'yan sanda ba? Me yasa bai yi umarni ga inspector general na 'yan sanda ba? Surutun da Obasanjo ya yi da shi da 'yan kabinet ɗinsa, 'yan majalisarsa, Kuma aka ba shi ministan shari'a na tarayya, don saboda in sun yi ta'addanci kar a hukunta su, don saboda in sun kashe da yan uwanmu kar a hukunta su. Kotarwa tana ƙarƙashin sa, kundin tsarin mulkin na ƙarƙashin sa, ƙasar tana ƙarƙashin sa. Mutum na uku, ministan yan sanda, Major General Retired Jemibewon. Jemibewon ɗan Kogi State ne. Babban abin da ya ba da dama aka ba shi ministan aikin yan sanda dai shine a tarihi a Najeriya a yanzu wanda ya fi kowa tsanar musulmi da musulunci. Shi ya fi kowa tsanar musulmi da musulunci. Ba abin da ya tsana ya gani a duniya irin ya duka musulmi ya wuce ko da bai ce masa komai ba. Shi ne minista kuma mai kula da yan sanda. Mutum na huɗu shi ne Inspector General na yan sandan Najeriya. Abin mamaki, Alhaji Mustapha Nuhu Sanusi shi ne Inspector General na yan sandan Najeriya. Shi aka mayar bara Lagos, ya ɗauke ofis ɗinsa daga Abuja ya mayar Lagos, wai don a kwantar da hankali a Lagos. Ga shi yau kwana 3 a Lagos ana yankawa ana konawa, bai ce komai ba kuma yana gani. Mutum na biyar, mutum na huɗu a wannan ɓangare, a ɗaya, biyu, uku, huɗu, mutum na biyar a wannan ɓangare.
Wayannan waɗanda yake yanke wa hukuncin kisa ne.
An ba da labarin cewa an kama shi. To ba wai kama shi ne ba mu muka ce a yi, kashe shi kawai za a yi, ba kashe shi aka yi ba a yi mana ba.
Ka ji ko?
Kashe shi za a yi, ko kotu ba kana ba su lokacin kai. Kashe shi kawai za a yi, shi ne abin da za a yi mana. Mutum na gaba
Shi ne abin da za a yi musu.
Kowa ya san shi, yana da ruwa da tsaki wajen rikicin Shagamu da Lagos a bara, kuma yana da ruwa da tsaki wajen wannan rikicin da ake yau. Mutum na gaba na shida kenan, na bakwai, gwamnan jihar Lagos, Mr. Bola Tinubu. Shi ya kira shugabannin OPC ɗin nan da sarkin Hausawa da sarkin Inyamurai da 'yan sanda a zo a yi taron sulhu kar a zubar da jini. Kowa ya sa hannu tsakanin 'yan sanda da shugabannin Hausawa da shugabannin Inyamurai. Shugaban OPC ya ce ba zai sanya hannu akan takardar zaman lafiya ba, kuma aka bar shi ya fita yi tafiyarsa, gwamnan jihar Lagos. Kuma bincike ya nuna su suke sama 'yan OPC ɗin makamai, su suke ba su adduna da bindigogi, su suke sponsorin ɗinsu da kuɗi don su yi dukkan ta'addancin da suke yi. Mutum na gaba na ƙarshe, gwamnan jihar Oyo State, wai sunansa Alhaji Lam Adesina. Alhaji Lam Adesina shi ne wanda kwana-kwanan nan Major General Buhari mai ritaya ya je har ofis ɗinsa a birnin Ibadan dangane da abin da mutanen ƙasarsa suke yi, su wannan 'yan OPC ɗin na bin fulaninmu da suke yawo suna kiwon dabbobi, suna neman inda ciyawa take, a bi su a kashe su, a ƙwace shanun su, a tafi da su. Buhari ya je ya same shi don ya sa baki a nan gurin. Buhari yana kammala ya zo masa da wannan saƙon, sai ya banza da shi, ce ni abin da nake so ku taimaka mana yadda za a yi a gyara Najeriya, don akwai wasu zuwa wasu shugabannin kasa suna so su kawo rigima a Najeriya. Obasanjo ya gayyace su tunawa da ranar samun yanci a Abuja, ba su je ba. Amsa da ya bai Buhari kenan kwana-kwanan nan. Kwana-kwanan nan Gali na Abba ya kai ziyara a wannan gari saboda wani ɗan majalisa ɗan uwansu da ya mutu. Ya je ta'aziyya, da ya je ya aika wa gwamnan cewa zai zo ofis ɗinsa ya kai masa ziyara a matsayinsa na shi shugaban majalisar wakilai ta tarayya. Shi kuma gwamnan jiha ya ce a ce masa ba zan kalle shi ba, ba zan saurare shi ba, ba zan kalle shi ba, ba zan saurare shi ba. Shi wannan Alhaji Lam Adesina, a Adesina, gwamnan jihar Oyo, shi ne wanda ya daura kamarar yaƙi yanzu da cewa ba yadda za a yi tunanin shari'ar musulunci je kudancin ƙasar nan in su suna da rai. Kuma abu mamaki, wai sunansa Alhaji Lam Adesina, wai musulmi ne, wai musulmi ne. Waɗannan ɓangarori guda bakwai ya ɗan musu sani ƙanana cewa ko da mu a yanzu mu kaddamar wa waɗannan mutum nasarar kashe su ba, mun bayar da wasiya ga 'ya'yan mu duk inda aka waɗannan gari a kashe su. Ko da mu yanzu mu ci nasara ba a lokacin mu, mun ba da wasiya jinin waɗannan ya halatta. Allah ne sun kasance.
Musulmi don an kashe su ba zalunta su aka yi ba, adalci aka yi, ramuwa ce. Har yanzu kuma an kashe mana mutum 1000 don mun kashe bakwai da muka yi. Ba komai ba.
Allah sarki Malam Ibrahim Zakzaky da jama'arsa. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Shi ma abin da 'yan uwa suke kilemin, an kashe sama da mutum 1000 a Zaria. Kisan ƙare dangi aka yi masu, wanda a cikin shekara 2 'ya'yan shi shida sun shiga, amma ba mu ji ɗaya daga cikin mamabiyansa ya yi irin wannan wa'azin ba, wanda shi ta shafe shi direct. Saboda me? Saboda koyarwar shi ta shi'anci ba zai ba shi wannan daman ba. Amma ga irin su Jafar, manya-manyan shugabanni, ciki haɗa su ministan sufuri a yanzu ko Tinubu, duk ya ce waye? Ok, uban jam'iyya ne Tinubu. To dukansu suna cikin waɗanda aka yanke wa hukuncin kisa. Su bakwai ya lissafa kuma ya wasiya, shine 'ya'yan nasa yanzu suke tazartarwa. Yau a samu shugabanni a Najeriya wai su manta da wannan, su ce bayanin addini za a sake shi daga hannun mabiya Ahlul da masu kare annabi da iyalan gidansa, a danƙa wa masu irin wannan tunanin. Ɗan salafiya wanda shi an gina tafiyar shi ne akan duk wani kai, ba su yadda da Najeriya a tsarin yadda take ba. Wanda ya imani da doka, yadda da tsarin mulkin Najeriya, zai yi hukunci irin wannan ko kotu za a je? Ɗaukan doka da a hannu. Yaushe 'yan salafiya suka ce sun janye da irin wannan aƙidar ta Malam Jafar da su Albani? Yanzu na gaya muku, na sa muku umarni su Malam Albani suke bayarwa, ƙiri-ƙiri yake faɗi a wani bidiyo clip, abin nan wani audio, cikin maganganun da yake faɗa, sanarwa ya officially cewa a gaya wa gwamnati, a sanar da su ba za su iya karɓin kowane ƙasƙanci ba, ba za su karɓi waye ba. Wannan ɗin yana da kyau shi ma ku saurare shi. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bari ku ji maganar da su Albani suke faɗa. Me suke cewa?
Bayan jijiyoyi za ka nabi cin an daɗe wacce ta fito in an kulla ma kuɗi a karnin kana a akhar. Duk sanda aka
Asalin Boko Haram nake son na sa muku. Ya wanda na sa irin maganganun da Malam Sarki yake yi a kansu ne, ba sai na kawo nashi yanzu ba, amma bari in kaɗa dogara da wannan ɗin ma da na samu kuɗa zu. A cikin shi akwai kifaya. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Alburushi mu dasa bom, lalle za mu harba bindiga da alburushi mu dasa bom in ya kama.
Mu ma sai mai lancin jihadi da ya 2004 suka yi mana wannan laifin, za mu bi su ɗai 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 ɗai, za mu daddatsa su.
To, kun ji. Wayannan fa su ne malaman salafiya. An taɓa samun wannan a cikin 'yan shi'a a Najeriya ko a Muhammadawa waɗanda suke da alaƙa da Ahlul Baiti? An taɓa ji saboda Allah? Abinda suke ƙoƙarin yi shine cin gajiyar tsarin mulkin Najeriya na mutum ya yi bayanin aƙidar da ya imani da ita da tallata ta. Wannan tsarin mulkin Najeriya ya yadda da wannan ɗin. To a ƙarshe muna kira zuwa ga shugabannin al'umma, Su 'yan maja sun yi nisa, ba sa jin kira. Na kuma yi magana a gurare da dama cewa wallahi wannan gaskiyar ba za ta binnu da ƙarfin tuwo ba. Banu Umayya ma sun yi sun yi sun kasa binne ta. Yau ƙoƙarin komawa zuwa ga 'yan siyasa saboda hujja ta ƙare. Lokacin da 'yan izala suka shigo ƙasar nan, sun sami al'umma kansa a haɗe. Duk garin da kaje za ka samu cewa masallacin ƙofar gari shine babban masallacin da dukkan al'ummu suke haɗuwa ake sallah. Suka zo suka kafirta limaman, suka raba mayanku. Shi kanshi Albani na samu cewa ya maimaita wannan wani lokaci da ya samu wasu sun yi fada da shi, sai ran shi ya ɓaci a cikin 'yan izala. Sun soke shi ne akan cewa ana raba.
Sayyidina Umar dan banga ne.
Subhanallah, wannan abun ba na son ji. Sayyidina Umar dan banga ne ko Albani yake faɗi?
Sayyidina Umar dan
Ya billahi, ba shi nake so in ji ba. Kalma ce mara daɗi.
Sayyidina Umar.
A'a, ya aka yi ta zo min da yawa haka? Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kai yanzu dan izalan yana da
To ga maganar da yake faɗi wanda yana da kyau ku ji.
Kai yanzu dan izalan yana da mutunci zai ce wani na raba kan musulmi? Suwa suka fara zuwa a Najeriya nan suka ce ka abuwana, ka abuwana, ka abuwana, ka abuwana, a raba masallaci, a raba makabarta? Ma'ana har ana kallon mu cewa ba mu san an yi wannan tarihin ba. Yanzu za a haɗe da ɗan izala, shedanin ɗan izala da ɗan fitiyanu, wai a ce wai ana raba kan musulmi.
Jama'a, ina jin kun ji wannan din. Wannan shi ake cewa Awwal Albanin Zaria. Da gaske ne a tarihi duk wanda yake sa'anmu, wanda aka haifi izala a gabansa, ya san su ne tushen raba kan musulmi. Kuma maja farko da aka yi a zamanin zane da su da 'yan fitiyani ya kira abu, yana nufin 'yan Tijjaniya suke da fitiyanu a wancan lokacin. Sun haɗe da 'yanwa da 'yan izala, wasu dattijan izala da suka ga 'yan salafiya sun fara bayyana, su kuma suna adawa da su. Duk irin waɗannan mutanen kun ji irin maganganunsu. To idan tsarin constitution ne 'yan izala suka yi amfani da shi a lokacinsu, suka iya zuwa suka samu mutane kansu a haɗe, suka ƙalubalance su har suka kafa tafiyarsu, har yau suka zama su ne suke son su sace maganan addini da faɗin albarkacin baki da yawun musulunci, to mu ba mu karɓa ba. Idan an samu 'yan maja daga 'yan ɗariƙa da 'yan shi'a a yau, tunda Abdulwahab ya ce akwai su, sun sallama wa wahabiyawa, to mu ba ma sallama ba. Kuma na yi imani da muna da yawa irinmu wadda ba za mu taɓa amincewa ba. Zaman lafiyan ƙasar nan a bar kowa ya faɗi albarkacin bakinsa. Kuma yadda muka yi kira cewa wannan zaman na tattaunawa da za a yi da Malam Dr. Abdul-Jabbar Muhammad Nasir, Sheikh Muhammad Nasir Kabara, wanda mun ji yanzu an samar da beno a gidan sarki za a yi, wanda shi ya dace saboda zai fi bawa abin haske na addini, saboda mun yi imani da cewa masarautunmu asalinsu musulunci ne ya karfafe su ya samar da su. So wannan zai fi bawa abin kwarjini na addini. Muna kyautata zaton cewa za a yi adalci wa kowa.
Amma ƙoƙarin mayar da wasu saniyar ware da hakulin 'yan izala suke yi, lokaci ya wuce. Sun ci gajiyar baya lokacin da aka samu a 'yan uwanmu waɗanda suke fito na fito da hukuma, lokacin ɗaliban addini daga makarantar ilimi ba su bayyana ba. Amma tun lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo waɗanda suka je birnin Qom suka koyi karatun shi'anci daga tushe, suna da yawa. Amma waɗanda nake magana da yawansu su ne 'yan wannan mu'assasa ta Rasul Azam, wacce ke ƙarƙashin wannan shugaba Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Muhammad Nur Das hafizahullah, wakili na shari'a na Ayatollah al-Uzma Sayyid al-Qa'id. Tun a lokacin kun ga irin tafiyar mu, kun ga irin shi'ancin mu, kun ga irin koyarwar mu. Yanzu nan da nake dawowa, kamar yadda kuka sani, daga ƙaramar hukumar Lere nake. Jiya mun samu wani ɗan maja, an samu labari suka sanar da mu, mun je mun yi maulidin Fatimatu Zahra salamullahi alaiha jiya da asu. Muka ji labarin ya je ya yi mana sharri, ya ce Shehu Ahmad Tijjani baya da alaƙa da 'yan shi'a, hakanan Sidi Abdulkadir bai da alaƙa da 'yan shi'a. Muka je muka mai da martani, banda wasu sharrace-sharrace tunda suka sanar da mu ya so ya tunzura garin ne. Gari ne na Fulani Lazuru, kuma aƙalla mun kai shekara 12 muna da alaƙa da dattijan garin. Waɗanda aka yaye ɗalibai da suka yi karatu suna da yawa a garin. Wani lokaci sun taɓa kawo ziyara nan kunnen. ‘Ya'yan sun tsorata kawai kashe gari sai suka ga iyayensu ko gizo. Ka ce wani bare ne zai zo ya sanar da mu ku?
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mun ga irin tarbiyyanku, mun ga irin koyarwarku. To don mu je mu karfafe su ne, na ce su tanadan mun membari, ni zan zo da littattafai ne yi karatu. Insha Allah shugaban wahada Islamic Studio zai sa muku karatuttukan da muka yi a can. Muka samu muka yi bayani har mun kai wajen ƙarfe 1 dare a jiya a wannan gari na Lazuru. Mun dawo kenan, na ga cewa ba zan tafi ba, ya kamata tunda akwai wannan darasi na akhlaq, jiya ban samu zuwa ba, kuma ba ni ne tuƙi ba. Sheikh Salim Muhammad Sani Zaria, sakatare janar, shi ya tuƙi, ni ban gaji ba. Kuma ina son in sauke wannan taklifi din a wannan rana mai albarka. Yau muna 14 ne ko ga watan Jumada, wa abin nan watan February na wannan shekara ta 2021, wanda ya daidai da 2 ga watan Rajab na wannan shekara ta 1442. So dole ne mu yi kira. Mu muna tare da Sheikh Abdul Jabbar, kuma mun yi imanin da ya ƙasa da ake yi yan maja, sawa'un a 'yan shi'a ne ko a 'yan sauran ɓangarori, wallahi suna yaƙarsa ne ba saboda wannan shubuhar da aka yaɗa cewa yana da matsala da annabi. Sun fi kowa sanin cewa bawan Allah nan baya da matsala da annabi. Babban laifin shi shine irin waɗannan maganganun da ya saba yi. Ga wasu daga ciki irin waɗannan maganganun ne za ka same shi ko da yaushe na faɗa.
Duk da haka mushriki ne, laifinsa ya haifi Ali, ya taimaki Muhammadu Rasulullah. Abu Sufyana ya yaƙi Ali, Muhammad ya yaƙi Ali, sun yaƙi Annabi, sun cutar da shi, suka zama manya. Abu Talib makauci. To ina gaya wa duk duniya ta ji ni. Wannan hadisi na Bukhari tatsuniyar banza da wofi ce. Sasan Abu Talib dan wuta ne jahannam.
Kun ji, shi ne babban laifin, dole sai an shigar da wa wuta. Abin takaici ne a ce Mutumin da yake bin Ahlul Baiti bai san wannan mutumin ɗaya daga cikin laifin da yawa wasu ba. Bari wani laifin ku ji shi.
Sirrin Qur'anin da annabi yayi bayani karara gashi, ya kuma yi addu'a wanda duk ya tabar da wannan sirri Allah ka tabar da shi. Ita ce ta faru musulunci ya tabi ai. Ita ta jawo tabewar musulmi. Domin ga karatu zan biyo da shi. Kuna ganin yadda aka kirkira al'amura, maganar tafsiri ce. Waye ya san tafsiri banda sai yi ai? Kuna ganin ya Imam Suyuti a matsayin ya kawo maganar nan, amma ba zai kare ta ba. Dan ne ba za a bacce yadda take ba. Sai na abokan da makamin sa Allah ya da shi a ba mu za mu tsaga wa Allah yadda zai ba. Ya akwai irin makamin da ya ba sai na Abubakar ya ishe shi. Akwai irin makamin da ya ba sai na Umar ya ishe shi. Akwai makamin da yake banci sai na Usman da shi ya ishe shi. Ba sai mun yi wa Allah iya yi a hukunci. Ya hukunta mun sauya, ya ce mun kore, ya tabbatar mun fusa, mun ƙage abin da daga gungu yake, mun kuma ce shi ne daidai. Ni a guri na ba zan iya tafsiri ba sai an san hakika ne zan yi tafsiri. Ba zan yi tafsiri a wannan gadar zara. Tun daga shimfiɗar ƙawa'id na tafsirin da suka yi sun rushe risala manzo Allah a yadda take. Ku kuka ce tafsirin nan. To ina fito da ƙawa'id da zan tafsiri a kai. Ni zan tafsiri bisa tsarin da ya inganta daga manzon Allah. In da kan kuskure malamai abin da za su fito min da abin da ya fi nawa. Ga na wannan fito shi da hujjojinsa. In babu kuskure abin da nake abin da tafi kai. A mazan tafsiri a wannan tsarin har ta kai yanzu ina fassara la ta karɓi salata in ce kan Ali ta sauka. Ba da ni ba a wannan. Akwai wannan a jalalai ko babu? Allah ya tada su, amma ta waya ce wanda dole a kusa ta ita. Na ga muku tarihi, malaman da suka kirkiri qawaid na tarihi sun ce in bai samu ɗayan abu huɗu ko shashin su ko dukan su ba kar a yi shi. Ka zo da abin da babu, ko ka ƙara abin da yake waya, ko ka sharanci abin da ya buya, ko ka rage abin da ya
To wannan shine ɗaya daga cikin laifuffukan wannan bawan Allah ɗin. In ana yaƙarsa, ana yaƙarsa saboda waɗannan ne, saboda ya tsayin daka sai ya ba wa iyalan annabi kariya. Bari mu kawo wani daga cikin samfuri cikin abubuwan da ake jin haushin wannan bawan Allah ne.
Allazi qama bi salafi huwa sababu fi khafa'il kalam alayya. Da wannan ba salafi da ya tashi magana.
Wannan ma wani karatu ne sabo a cikin martanin da yake yi.
Me ya ƙarfafa matasa? Matasa sun koma sun duba maganganun da na faɗa. Sun ga haka suke. Sun tafi gun malumansu da ustazansu. Ustaz ga abin da aka ce. Matashi ya je ya ji ustaz na ta buge-buge ba a Hausa. Ustaz na ta make-make. Wani za su ke wannan tunzirin ne ba. Ai tambayoyi ake musu. Yanzu ba masifa ko zirin na daga hannu. Shi yake wannan shi yake. Wannan na azarbaɗi suke a yi musu tambaya nan sun ga daga hannu suna gudun ko ya ci sabon karatu.
Kuma wallahi haka ne.
Shi yana riƙe ta wannan ihu. Da ihun da aka yi na matasa, matasa ku fita, matasa ku fita, za ku wani ana gwamnati, gwamnati, gwamnati. To, ni ma ina kira ga gwamnati yadda suke kira. Za mu gwamnati ki amsa wannan kira nasu ta hanyar da ta dace. Shi ne duk malamin da ya koma magana Abdul Jabbar ki haɗa masa zama da shi. Duk malamin da ya kuma fitowa Abdul Jabbar gwamnati ki haɗa mun zama da shi. Wanda ya ci tsakanin ni da shi a ɗaure shi life of prison.
A lura wannan karatun ya yi shi ne ranar 28 ga watan 11 2020. Kai ka ce yanzu yi.
Bari ku ji abin da
Karatun Dr. Sanin an gama.
Bari ku ji abin da Asadu Sunna, bari ku ji abin da
Karatun Dr. Sanin an gama za su ji bayanin da zai yau. Mun yi magana da shi da ya ce an zo fagen da in dai da gaske mutumin nan yake, to shi zai amsa masa zaman a zauna da shi. Ba shi kenan ba?
Eh, shi ni ba fahimce shi haka ba. Idan ba da lokacin bibiyarsa. Amma su suna bibiyarsa. Ina tabbata yadda za su naɗo shi, su kudunduno shi ne ba zai.
Kaji a naɗo shi a ƙudunduno shi, wa'annan addini ne a gabansu? Eh, ba addini ba ne. Mutumin nan cewa ya yi shi dama a cikin ku yake, shi Ahlus Sunna ne. Bayanin da yake yi a matsayin shi na jahili, kamar yadda kuke cewa bai san bihin ba, kuskure yake yi. To ku malamai ku zo ku biya mun in yi bayani a gaban ku gyara, sai ka ce ba za ka iya ba, ba ka da lokaci. To ya ka dinga fatawa cewa mutumin nan ya yi ilhadi, ba ka samu lokacin sauraron shi ba yana awa 3? To ya ka dinga hukunci a kansa ta yadda har hukuma ta yadda da hukuncinka a matsayinka na malami, ta hukunta shi, ta hana shi haƙƙin shi na ɗan ƙasa, kan ba kawai bayanin addini ba, hatta ibada na zikiri da suke haɗuwa su yi Riyadul Janna an haramta mishi da shi da duka ɗalibansa. A gari na zikiri na waliya irin Kano, Wahabiyawa ba su tsammanin su yi galaba ba a nan? To wallahi wannan ba zai ɗore ba, wannan ɗin ba zai ɗore ba. Kuma duk mutumin da ya sa kan shi kan wannan, wallahi tallahi ba da Malam Aljabbar yake faɗa ba, da Allah yake faɗa. Sautin yana ɗaya daga cikin addu'ansu da suke yi a kowane ƙarshen zikiri. Za ka suna magana akan addu'a wa kowa da kowa. Farrij anil muslimin ko? Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farrij anil muslimin. عجب دعانا يا مولانا، عجب دعانا يا مولانا، عجب دعانا يا مولانا، عجب دعانا يا الله. Shi fa aka ce a hana.
صلوا على محمد وآل محمد.
Da Malam Jabbar ake faɗa ko da Allah? To wallahi duk wanda ya ja da wannan, billahi lazi da abin da yake tunƙaho da shi zai rasa. Saboda haka nasiha nake wa masu mulki, wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Azkarin nan duk suna nan, yanda ake sakin karatuttuka haka ake sakin zikirorinsa. Saboda wasu ba sa son zikirin, har daga cikin 'yan maja suna cewa wai ɗaukaka yake samu, yana so ya ƙirƙiri ɗariƙa. Don me zai rubuta Alkunnas? Yana da littafi Riyadul Janna, ya tattaro azkaru. Ya ce asalan Malam Jafar a cikin tattaunawan da suke da yawa da shi da Malam Jafar, Malam Jafar ya ce mishi inda gaske kake yi, me yasa ba za ku koma azkaru ba? Ai akwai zikirori ingantattu daga littattafan hadisai wanda aka ruwaito daga Annabi. Kun makalkale wa na sufaye. A lokacin Malam Aljabbar ya ce ka magana shi gaskiya ce. Tun daga lokacin shi bai gina kansa akan bi ba. Da sunan shi gatarin Shi'a, fada yake da 'yan Shi'a da Shi'anci a lokacin. Duk inda Sheikh Awal Tal'udi ya yi wa'azi, wa ake gayyatowa ya baje? Shi ake gayyata, rahimahullah. Marigayi Tal'udi tuntuni tun muna kuma yake ba mu labarin irin wannan tsakanin shi da Malam Aljabar lokacin da mu ba mu san shi ba. Sunan shi gatarin Shi'a, amma daga baya sai bincike ya kai shi ya gano ashe 'yan Shi'a suna da gaskiya fiye da sunna da kashi 75%.
Na ce Allah da ya ci gaba da bincike sai ya isar da 100 bisa 100, saboda duka ilimi yana wajen Ahlul Bait. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ana madinatul ilm wa aliyun babuha, man arada al-ilma wal hikmata falyatiha min babiha. Ni ne birnin ilimi, Ali kuma me ƙofa. Duk wanda yake son ya bi ilimi ya bi ta ƙofa. Shi kadai ne manzon Allah ya keɓe mishi lokaci na gani na musamman, da safe da daddare. Wata rana da suka ɗan daɗe a gani, Abu Sa'id al-Khudri ya ce yau kamar ya fi na kullum. Sai ce ai a wannan zaman allamani Rasulullah alfa babin min al-ilm yanfatihu li min kulli babin alfa bab. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Yace manzon Allah ya sanar da ni ƙofa dubu na ilimi. A cikin waɗannan ƙofofin guda 1000, kowane ƙofa ɗaya na buɗa mun ƙofa mai 1000. Imam Ali shine wanda manzon Allah yake cewa ya Ali, la ya'rifu Allah illa ana wa ant, wa la ya'rifuni illa Allah wa ant, wa la ya'rifuka illa Allah wa ana. Yace ya kai Ali, ba wanda ya san Allah sani na haƙiƙa illa ana wa ant, sai ni da kai. Wala ya'rifuni illa Allah wa ant, ba wanda ya sani sani na haƙiƙa sai Allah da kai. Wala ya'rifuka illa Allah wa ana, ba wanda ya san ka sani na haƙiƙa sai Allah da ni. Wannan shine imamun. Shi yasa duka sufaye na gaskiya suna komawa waye? Imam Ali. Jiya abinda na faɗa musu a ke da Shehu Ahmad Tijani ga maganar da yake yi da ya zo sharhin wannan baitocin na Hamziya a cikin al-irshadatin rabbaniya bil futuhatil ilahiyya, sharhi kenan na Hamziya li Sayyidi Abul Abbas Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu, lokacin da yake sharhin wa'annan baitocin guda biyu, wa bi rayhanatayn dibuhuma mink alladhi awda'atuhuma az-zahra'u, shi da wa'annan furannin wanda asalin ƙanshin su daga gare ka ne ya Rasulullah, wa'anda Fatima Zahra ta haifu. Shehu da ya zo ya ce Raihana dai yana ishara zuwa ga faɗin manzon Allah dangane da Hassan da Husaini, huma raihana ta yi min duniya, sai ce tsibuhuma minka, ko babban magana yake cewa suna ƙanshi Hassan da Husaini, kuma ƙanshin daga manzon Allah ne. Ya ce yushiru ila qawli sallallahu alaihi wa alihi, nan fa ishara malam yake zuwa ga faɗin annabi, kuntu wa Ali, na kasance ni da Ali nuraini baina yaday Allah, haske biyu ne da Allah ya fara halitta. Bayan da hasken mu Allah ya halicci komai, summa auda'ana fi sulbi Adam, sai Allah ya hada hasken namu ya sa a tsatson annabi Adam. Yace falam yazal yanquluna min sulbin ila sulbi Abdul Muttalib, Allah bai gushe ba yana ɗauko mu ni da Sayyidina Ali daga tsatso masu tsarki zuwa mahaifa tsarkakakka har ya zuwa tsatson Abdul Muttalib. Sai ce fa kharajtu fi Abdullah, sai ni na fito a tsatson Abdullahi, wa kharaja fi Abi Talib, shi kuma Imam Ali ya fito a tsatson Abu Talib. Yace sun mashtama a nuruna fil Hasan wal Husayn, sai hasken namu ya ƙara ɗinkewa ya haɗe a Hassan da Husaini. Ya ce huma nuranin min nuri rabbil alamin, Hassan da Husaini haske biyu ne daga hasken ubangijin talikai. Ya ce lihaza iktasaba min tibu zati, saboda haka ne suka samu ƙanshi a asalin zatinsu, a asalin halittarsu daga wannan hasken. Ya ce saboda haka laisa ta gairema min Quraish wala min Bani Hashim, Hassan da Husaini ba ɗaya suke da sauran Quraishawa ko daga ma Banu Hashim ba. Yace hatta huki an Malik, kai an hakaito daga Imamu Maliki. Me Imam Maliki yake cewa? Amma ana fala ufaddilu ahadan ala bid'atihi, ni kam ba zan taɓa fifita wani akan tsokan manzon Allah ba.
Me ra'ayin shehu? Ya ce yushiru, wannan kalmar ta Imam Maliki ishara ce ila majtama'at alaihi al'umma min tafdil Abi Bakr ala Fatima, akhbara an nafsi annahu la yaqulu bi zalika wa sakat. Ya faɗi abin da ya ga al'umma sun yi ijma'i suna fifita sayyidina Abubakar akan Fatima ta Zahra, sai Imamu Malik ya ba da ra'ayin kansa ya shiru. To kai shehu, me ra'ayinka? Ka goyi baya? Sai da ya ɗan yi bayani ya je ƙasa sai ce wayo ayyidu ma qala Malik, abin da ke karfafan abin da Imamu Malik ya tafi a kai bi adami tafdili Abi Bakrin ala Fatima, cewa sayyidina Abubakar fa bai fa Fatima ta Zahra falala ba, annahu sallallahu alaihi wa alihi dakhala alaiha yawman, cewa manzon Allah ya shiga wajen Fatima wata rana, fa wajada al-Hasana wal Husaina bayna yadayha, sai ga Hassan da Husaina a gaba ga Fatima, wa Aliyan na'iman nahiya, ga Ali can na bacci a gefe. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi, sai manzon Allah ya ce innaki wa hadain, ke da wa'annan biyun, wa zalika na'im, da wancan mai baccin mai, kuna tare da ni fi darajatin wahidatin fil janna.
حقهما عليهم السلام.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kuna tare da ni a daraja ɗaya a aljanna. Sai shehu ya ce walam yakun haza li ahadin. Ai mutum ya samu kanshi a daraja ɗaya da annabi a aljanna, walam yakun haza li ahadin, ba wani da ya isa ya samu wannan matsayin minan nabiyyin wal mursalin, daga annabawa da manzanni, fadlan an ghairihim, balantana kuma waninsu. Shi yasa je nake cewa kana cewa kai dan Tijaniya ne, ƙarya kake yi. Alazuru nake gaya musu wannan. Mu ne 'yan Tijaniya na gaskiya, ga aƙidar mu a bakin Shehu Ahmad Tijani. Saboda haka duk sufi na gaskiya haka zaka ga yayi. Doktor Allama garkuwan Ahal Baiti sadauki, laifin shi ga 'yan maja shi atan wa sunna shine ba wa gidan manzon Allah kariya, ba wa annabi kariya da bayyanar da wilaya. Yau ya yi baitin da a zamanin nan mu'asarai ni dai ban ji wani wanda ya yi wa ahal baiti wannan waƙar ba, ta wila'i li alil Mustafa in yakun ai bushe wannan waƙen. Makiya na jin haushi idan dai Fatiha da Salatul Fati ta fusata waɗannan mutanen daga bayyanar izala, suka ce duk auren da aka yi karanta Fatiha da Salatul Fati bai ɗauru ba. Ina ga baitin da Abdul Jabbar yake yi? Ba su suke faɗin wannan ba? Sai da ta kai wa mutum na tsoron ya faɗi Fatiha da Salatul Fati. Menene a Salatul Fati da yake fusata waɗannan salafawan ɗan izala? Menene a ciki? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq, al-khatim lima sabaq, nasirul haqq bil haqq, al-hadi ila siratikal mustaqim. Wannan ne duk ba shi yake fusata su ba. Wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Muhammad wa ali. Shine a Salatul Fati, shine ba sa so. Da haka suka kafurta shi su Shehu Ahmad Tijani, suka kafurta. Zaka ga fushin su akai. Kowa ya san yan ɗari ko akan haddan Alƙur'ani suka ce wai a Jawahirul Ma'ani an ce tafi Alƙur'ani su 6,000, alhali babu wani da yake cewa tafi Alƙur'ani. Ana magana ne kan cewa Allah zai ba mutum ladan karanta Alƙur'ani. Alƙur'ani duk wani harafi in ka ce alif lada 10 ko lam lada 10, mim lada 10, duk harfin nan haka ne. Amma in kai wa annabi salati, ka san me kake cewa? Wani na iya wa annabi salati? Abinda annabi Allah ta'ala ya magana akan salati cewa yayi inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad.
Inna, sai da aka zo da nunin taukid, lallai Allah wa mala'ikatahu, da mala'ikunsa suna wa annabi salati. Sai aka ce ya ku wa'anda kuka imani kuma ku yi mai salati kuma sallama masa. To kai ka iya ka isa kai wa annabi salati, sai dai ka roki Allah ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, gashi mun yanzu, ko Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Dole dai Allah za ka roƙa. To Allah ne kake salati, ka isa ka auna girman ladan salatin da Allah falala ne, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Irin waɗannan kalmomin suka dinga ɗauka suna kafurta iyayenmu da malamanmu 'yan ɗariƙa, amma ba su ce komai ba, suke da ƙarfi, suke da iko a zamanin. Ba su yi amfani da 'yan siyasa suka ce a kore su daga Najeriya ba, su ce a kashe su ba. Amma yau sun samu dama lokacin da da can suke da ƙarfi. Bisan wannan Malam Jafar ɗin da ya tafatawa akan mai zazzafan maganganun nan, za ka samu kuma a cikin maganganun shi masu kyau, lokacin da suka ga suna da ƙarfi sai yana mamaki da ya ji ana wa'azin cewa a hana su wa'azi. An fara ɗan yin haka kaɗan-kaɗan, sai gashi shi yake faɗi, yake cewa in ka ga mutum yana cewa a ƙona kasuwa, baya da me yawa, baya da rumfa a kasuwar. Akwai wata magana da na ganta yanzu wanda wani malami na gan shi, malamin ɗan ɗariƙa ne yake faɗi, Malam Sheikh Ibrahim Shu'aibu Satatima. Magana ce mai kyau yake ishara zuwa ga Khadimul Islam yake gaya mai. Bari ku ji abin da yake faɗi. Wannan magana.
Wannan mata da aka yi wa wannan gwarzo, anya kuwa babu wata da sisa da makirci da ake son a yi wa shi kansa Khadimul Islam, kasancewar nasarar da ya samu ya zama shekara 4 lami lafiya babu rikicin addini, kuma yanzu ya zo ina yin wannan shekaru nasa guda 4 ya ci biyu lami lafiya babu fitina babu rikicin addini, yana al'amuransa. Anya ko ba fitina ake so min wara'i suturi a tada mai da hankali, a tada wa gwamnatin sa hankali ba? Ni ga fahimta ta kenan. Musamman waɗansu wato ainihin muryoyin da na ji na waɗansu malaman da birarin da waɗansu malaman suke yi, kowa ya san yaƙar da suka yi wa Khadimin Islam jiya da shekaran jiya.
Kaga wannan gaskiya ce ko ba gaskiya ba? Wannan biri yayi kama da mutum, cewa wayannan mutanen anya ba tarko suke son su ɗana mai ba. Jiya sun yi faɗa da shi a lokacin da ya samu matsala da shi da tsohon sarki ko? Amma yanzu za a ga disan tsohon sarki ne yake sanya albarka daga waje akan me? Akan abin da aka yi. Saboda me? Kai ka san akwai wani abu a ƙasa. Kana tsammanin sarki tubabban abin nan, wannan tsohon sarkin ya yafe? Ai ba zai taɓa yafe raba shi da wannan mulkin da aka yi ba. Amma ya aiko hadda shi a cikin sanya albarka a wajen me wannan ƙudurin da aka ɗauka. Saboda haka lallai biri ya yi kama da me da mutum. Shi yasa bawan Allah nan ya ce shi a ganin safa akwai wani abu a ƙasa. Ana ma Khadimul Islam shigo-shigo ne ba me ba zurfi. Ana son a sanya shi ya yi wani abu saboda garin ya rikice. Ai ga abin da shi tsohon sarkin yake faɗi. Bari ku ji abin da yake sanya albarka.
Wannan kamar da muke faɗa, wa'annan fitin suka taso, Allah ya kaɗe mana su. Allah ya tsare mana addinin mu, Allah ya tsare mana aqidun mu da Ahlus Sunna wal Jama'a. Jama'ar Kano a ci gaba da tsayawa, musamman Kano a ci gaba da tsayawa akan cewa mu Kano ba za mu tsaya akan komai ba.
Sai abin da Shehu Usman Dan Fodio ya dora mana, ya dora ma kai, shine aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a. Kuma dukkanin mutumin da zai zo, kowane ne shi, ya fito mana da wani abu daban, ya kamata mu nuna masa cewa Kano ba za ta zama markazi na wannan ba. Kuma malaman Kano, kun kyauta, a ci gaba da abin da aka yi, kuma a ci gaba da zama lafiya. Hukuma kuma ba ta goyon baya a kan mataki da gwamnati ta ɗauka, wanda gwamna ya ɗauka. Matakai ne waɗanda ya kamata a yi ba musu akai, kuma a goya musu baya a kai. Salati goma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. To kai ka gani akwai lauje cikin naɗi a cikin irin waɗannan maganganun. Mutumin nan kowa ya sani cewa lallai ta ciki na ciki, ba yanda za a yi ya goyi bayan abin da aka yi mai, ba ya da wannan ƙaunar a tsakanin shi da Khadimul Islam, ba ya da ita. Bai ji daɗin matakan da aka ɗauka ba. Duk da za mu yi talili, me yake nufi da cewa aƙidun Shehu Usman ɗan Fodiyo da ya bari, da ya bar mutane a kai, aƙidun Ahlus Sunna wal Jama'a, yana nufin masu faɗin cewa ɗan Ƙadiriya kafirai ne? A irin wannan aƙidan Shehu Usman ɗan Fodiyo ya rasu? Abin da yake nufi kenan? Yau ga karatun nan na Malam Jafar. To ai na kasa kunnawa. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Yawwa, to ga maganan.
In kuntum sadiqin. Musulunci baya gino in kuntum sadiqin. In kuntum sadiqin. Musulunci baya gino akan zage-zage, sai na hana wani wa'azi, sai na ce wani kare ce kar ku saurari wani. Faɗi naka in faɗi nawa, ku bar wa jama'a hukunci. Wanda ka ce a hana kowa a rufe kanti a kasuwa, yana da shago, sai ce a rufe dan a zama ɗaya. A ƙone kasuwa, to ba da shago a ciki. A buɗe kasuwa, kowa ya kaɗawa hajarsa ƙararrawa, to ya san yana da hajar da jama'a za su so.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Shi ma ba malami ba ne, shi tsohon sarki, ba ya karatu a Sudan ba? To ya dinga martani mana daga inda yake. Idan wani yana so ya ɗaura mutane, wai ɗan Ƙadiriya ne za a ce ba yana kira akan aƙidar Shehu Usman ɗan Fodiyo ba, ba salafe ne yake kira akan aƙidar Shehu Usman. Wannan ba an rena Kanawa ba, an rena mu. Yaushe ba salafe ya yadda da musulunci Shehu Usman ɗan Fodiyo? Yaushe? Idan aka ƙyale su, so nawa nawa suke attempting, suke fatan a rushe hubbare. Inda za a bar su, wallahi da an rushe hubbare. Saboda haka magana ce kawai ta san zuciya a lokacin masu yin ta sun yi. An daɗe ana ambaton mutane kan cewa zagin sahabbai da sauransu. Mun sha korowa cewa da gaske ba abin da ake nufi kenan ba. Wato Imamu Ali shi ba sahabi ba ne, sun ba wa kansu dama. Wannan Jalo Jalingo a fili ya zazzagi Imamu Ali, ya faɗi maganganu a kansa, kuma yana hakaito malaminsu ne Ibn Taimiyya, kuma ba abin da ake cewa.
Yana tare da munafukai na da kan ma annabi yana raye. Haka nan a zamanin kalifofin annabi guda uku ɗin nan. Har ma dai ya ta ƙoƙari ya sa hannunsa don a kashe khalifa na uku, shine Usman. Kuma hura wutar fitina wanda ta sa duk aka kashe sahabban annabi da yawa a lokacin, saboda kawai kiyayya da yake nuna wa annabi da irin yadda yake wa annabi hasada. Dama munafiki ne, yana tare da munafukai. Shi ya sa ya zama to masu ikirarin cewa daga cikin kalifofin na uku duka babu wanda mabiyansa suka ikirarin shi Allah ne sai Ali ibn Abi Talib. Ba munafiki ne, yana goyi munafurci ne, domin dama addinin sa shine taqiya. Dole abin da abin nan bayyana da sabanin abin da ya kake boyewa cikin zuciyarka. Wannan shi ya sa masu
To duk waɗannan 'yan salafiya suna iya gaya wa imaman Wanda babu wani daga cikin sahabbai da manzon Allah ya ce man sabbahu faqad sabbani sai Imam Ali. Ba wani wanda manzon Allah ya ce la yuhibbuka illa mu'min wa la yubghiduka illa munafiq sai wa? Sai Imam Ali. Amma ga abin da ake yi, wayannan malaman da wayanda suke son su daura mutane akan aqidu da magana na sace addini na ƴan maja, wayannan ne fa ƴan majan da aka rufe bakin Malam Abdul Jabbar ake son a saki bakin wayannan mutanen, makiya Imam Ali, makiya Ahlul Baiti, makiya manzon Allah. Kun ji maganganunsa akan annabi da yanda suke saka iyayen annabi a wuta. Shi wannan ɗaya daga cikin gagarumar laifinsa shine ba wa gidan annabi kariya. Sadauki ne wanda aka san shi da wannan. Duk abin da za a faɗa yana nan tare da manzon Allah. Bai taɓa ƙasa a gwiwa wajen ba wa gidan annabi kariya ba. Saboda haka zo za a rufe bakin shi a saki na makiya.
Zikirin Allah insha Allah kai za a rayu insha Allah kai za a tafi. La ilaha illallah alayya insha Allah la ya la ilaha illallah alayya insha Allah namut. La ilaha illallah alayya insha Allah la ya la ilaha illallah la ilaha illallah alayya insha Allah la ya la ilaha illallah alayya insha Allah namut. La ilaha illallah alayya insha Allah la ya la ilaha illallah alayya insha Allah namut. Laifin mu kenan. In a ɓangaren menene abin da shafa a ɗariƙance za a ce mu ba wannan muka sani ba, ya zo da bakin zikirai ba su ake ba.
To kun ji ko? Saboda haka bari a biya musu buƙata a rufe wannan zikirin kuma a ina? A garin Kano. Wallahi muna kira zuwa ga mahukunta su wannan adalcin. In ba haka ba wallahi za su gobere gari kuma Allah ba zai basu ba. Allah ba zai basu ba wallahi. Ba da Malam Abdul Jabbar ake yaƙi ba, da Allah ake yaƙi. Wannan mutumin yana da masoya da yawan gaske na bayyana da na asirai, kuma suna son shi saboda Allah ne, saboda fana'in shi a zatin Allah. Muna yin mai addu'a a duk inda muke. Allah, don girman zatinka, don sunayenka maɗaukaka, muna tawassuli da manzanka da iyalan manzanka tsarkaka da waɗanda wannan bawan Allah yake bawa kariya. Allah, duk wanda yake neman shi da sharri a fili ne ko a ɓoye, Allah ka mayar mai da sharrinsa a kansa. Allah, duk wanda yake son sai ya zalunci wannan bawan Allah din, Allah ka mayar mai da martani albarkacin ƙudurarka kowane ne. Allah, idan mulki yake da shi, Allah ka karya mulkinsa. Idan sarauta yake da ita, Allah ka ƙwace sarautarsa. In kuɗi yake tunkawo da shi, Allah ka karya arzikinsa. Ilahana nas'aluka wa nad'uka bi ahabbil khalqi ilayk محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين والتسعة المعصومين من ولد الحسين. بك يا الله، بك يا الله، بك يا الله. اللهم بحق هؤلاء المعصومين لا تخرجنا من الدنيا حتى ترضى عنا. اللهم اجعل عاقبة أمورنا على خير، وصل اللهم على محمد وآله الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
آمين دن نبي رحمتي، آمين دن كاشف الأمة، آمين آمين.
Alhamdulillah, ‘yan uwa, mun saurari jawabi na musamman akan ‘yan maja da ‘yan koransu salafawa da gurɓatattun ‘yan ɗariƙa, wadda Maulana Sauti Shi'a Sheikh Bashir Lawal Kano Hafizahullah, kuma shugaban ɓangaren da'awa da tabligi na mu'assasar Rasulul Azam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gabatar a yau Lahadi 14 ga watan biyu shekara ta 2021 a wannan husainiya ta Rasulul Azam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ke Hauzatu Bakirul Ulumi alaihi salam dan bare cikin birnin Kano, a ƙarƙashin jagorancin Maulana Hujjatul Islami wal Muslimin Sheikh Muhammad Nur da Hafizahullah, kuma wakilin shari'a na Ayatullahi al-Uzma Sayyid Ali al-Khamenei da mazalluhu a Najeriya. Da neman ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu kan lambobin mu kamar haka: 080 66 02 02 36, 080 66 02 3624, Ko kuma 08058808230. Ga masu bibiyar karatu kama Telegram, za su iya mu akan lambar farko da muka faɗa, wato 080 66 02 36 24, ko akan channel ɗinmu a YouTube mai suna Rap Shi'a Nigeria. Idan ka shiga, ka danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin karatukanmu da zarar mun ɗora. Wahada Islamic Studio ɗan bare ke kawo muku waɗannan darussa masu amfani. Allah amfana da mu gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.